Ranka ya daɗe. Tun jiya da daddare nake ta shawarwari da nazari akan wannan matsalar tamu har ya zuwa yau da safe. Shawarar da nake son na bamu a nan shine ya kamata mu shiga kotu.
Akan me za mu shiga kotu bayan hukumar 'yan sanda ba tabbatar da cewa ni na aikata laifin nan ko kuma na sa aka aikata ba?
Dalili na faɗin haka, yallaɓai, shine kotu ce kaɗai za ta iya sawa a rufe wannan fayil ɗin ko kuma ta ce ta kori wannan kes ɗin. Idan ba haka ba, idan ta 'yan sanda ne, sai mu shekara 1000 muna wannan kes ɗin. Kes ɗin bai mutu ba. Amma idan kotu ta kori kes ɗin nan, in aka sake buɗe fayil ɗin, kaga zai zama kamar raini ne ga kotu.
Shikenan, a shigar da ƙarar.
Ranka ya daɗe, gwamnati ce za ta shigar da ƙara, ba mu ba. Mu dai abin da za mu tanada hujjoji da za mu kare kanmu a kotu kawai. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. A matsayina na lauyanka, ina ganin ya kamata mu samu wani jajirtaccen lauya wanda ya san aikin shi, ya san shige da fice, yake da ƙoƙari akan irin wannan kes ɗin na kisan kai.
Me zai sa a nemi wani lauya bayan kai ne lauya na, sannan kuma kai ne mutumin da ka sani gaba da baya? Ka san abin da zan iya aikatawa, ka san abin da ba zan iya aikatawa ba.
Ranka ya daɗe, idan na yi hakan ba kasawa ba ne. A gurina ina ganin ci gaba ne. Wannan wacce nake so mu ɗauko mu haɗa kai da ita, ta taɓa gwagwarmaya da ASP Sadiq a baya. Kaga don haka kar ta san kar ne tsakaninsu.
Wace ce?
Sunanta Barista Khadija B. Umar, a garin Kaduna take da zama.
Barista Lukman, ka kwantar da hankalinka kamar ka kashe ɗan mai gari. An karɓi kes ɗin nan, kuma in Allah yadda za a yi nasara.
Ranka ya daɗe. Wannan ita ce Barista Khadija B. Umar. Wannan kuma assistant ɗinta ne, Barista Hamza Abubakar.
Ba sai ka gabatar min da Barista Khadija B. Umar ba. Saboda sananniya ce ita a fagen sana'arta. Idan ba zan manta ba, black shine favorite color ɗinki. Saboda mun taɓa haɗuwa da ke a wani function na Bar Association a cikin shekara ta 2011. A lokacin ina ɗan ƙaramin ɗan jarida, kin yi wani speech wadda yanzu ma zan iya zayyano speech ɗin saboda in tabbatar miki da cewa ƙwaƙwalwata ba ta mantuwa.
Ni ma ban mance ba, amma sai dai abin da ya wuce ya riga ya wuce, sai dai a har na gaba.
Ina fatan wannan haɗuwar tamu da ke za ta zama haɗuwa ta alheri. Sannan kuma ina son sanar da ke cewa ba ni na kashe matata ba, dan ina son ta.
Me yasa kake gaggawa sanar da ni alhalin ban tambaye ka ba?
Na sanar da ke ne saboda na san cewa a cikin irin tambayoyin da zaki min nan gaba har da wannan tambayar.
To sai ka jira har na tambaye ka kafin ka sanar da ni, domin gaggawa aikin sheɗan ne. Kuma ina so idan lokaci ya yi ka samu nutsuwa domin ka bani amsoshin tambayoyin da zan maka.
Haka ne. Au, ya kamata ba a ce na nuna miki masaukinki a maimakon in tare kin cika ki da surutu ko? A, barista! Bismillah, kuma je.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Na samu labarin shigowar ki garin nan. Kuma na ji daɗi kasancewar ke mace ce mai ɗaukar shawara. Wannan kesin da zaki gudanar, ni kaɗai ne wanda zan gaya miki gaskiyar da za ta yi tasiri a zuciyarki.
Ai mutane masu gaskiya daban suke, ko da ku sun yi amfani da gaskiya, ba irin ka ba, ASP. Ka ɗauka na manta da kai ne? Ni ba jahila ba ce, kuma ba daƙiƙiya ba ce da zan mance da abin da ka min a shekarun baya. Mahaifiyar yaron nan har durƙusawa ce tana bani haƙuri akan cewa ɗanta ba mai laifi ba ne. Amma na ƙi amincewa. Na tsaya na bin maganganunka na yaudara da ƙin Allah. Don haka wannan lokacin ya riga da ya wuce.
Wannan yaron kaɗan ma ya gani. Dan ma ya kashe kansa a fursin. Amma da ya fito, da zan iya bakin ƙoƙarina sai na mai da shi. Domin duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Amma wannan maganar ba ita ce ta zo da ni ba. Wannan wanda kika zo domin ki tsaya masa, wato Kabir Sani Sani Wazir, ba shi da gaskiya, ba mutumin kirki ba ne. Kawai dai yana da ilimi da nutsuwa, don haka ba za ki gane shi ba. Amma shawara ta da ke ta ƙarshe shine kar ki ɗauki wannan kes ɗin, bi ma'ana kar ki goyi bayansa.
Yau kusan kimanin shekara 2 da wata 8 kenan, ko kuma in ci wata 9. Mun taɓa tsaya wani kes na wani yaro mai suna Hassan Shu'aib. Yaron nan yana da gaskiya, kuma ba shi da kowa sai mahaifiyarsa. Shi ke taimakon mahaifiyar tasa saboda ƙarfinta ya ƙare. Amma statement ɗin da Inspector Sadiq ya kawo kwata-kwata suna nuni da yaron nan ba shi da gaskiya. Da wannan statement ɗin na yi amfani a kotu ta ɗaura yaron. Sai da ƙarshe na gano Hassan Shu'aib yana da gaskiya. Shirin ne kwai da rashin tsoron Allah irin na Inspector Sadiq. Saboda haka ba zan taɓa da maganar Inspector Sadiq ba har abada.
Khadija, shi yasa nake baki shawara. Shi kanshi wannan Kabir Sanin da zaki tsayawa, wanda mutane suke kira Wazir, ya kamata mu tsananta bincike a kan shi, mu san waye shi, mu san kuma wa za mu tsayawa a kotu kafin ranar da za a shiga wannan shari'ar. Ina ganin muka yi haka abin zai fi kyau.
Duk wata shawara da ya kamata na yi dangane da na karɓi kes ɗinka, na yi. Na amince zan tsaya maka a gaban kotu, amma fa ina da ƙa'idoji.
Alhamdulillah.
Ina buƙatar ka gaya min gaskiya, saboda idan na karɓi kes ɗinka, na gano cewa babu gaskiya a ciki, to zan watsar da shi in tafiyata.
Amma Barista Khadija, sai ina ganin wannan baya daga cikin tsari. Kuma in kin yi haka, sai in ga kamar baki yi wa mai gidana adalci ba.
Kaga, kar ka damu. Na amince da duk wani sharaɗi naki. Ina so kuma ki san cewa duk abin da yake gaskiya ne akan wannan shari'ar ko abin da ya shafe shi, zan sanar da ki.
Abu na biyu kuma shine ba na buƙatar kowa a kusa da ni dangane da abin da ya shafi taimako, saboda ban yarda da kowa ba. Idan har ina buƙatar taimakon wani, to Barista Hamza shine mafi kusa da ni, kuma shi zai taimake ni. Abu na uku kuma shine na ƙarshe.
To.
Ba na buƙatar kai hira da 'yan jarida. Ba na buƙatar kai hira da 'yan sanda. Sannan ina buƙatar diary ɗinka da bank statement ɗinka. Sannan ina buƙatar list na abokananka na gida da kuma na matarka, da waɗanda suka shafi wajen aiki ko kuma suka shafi gida. Idan ina neman ƙarin bayani a wajenka, zan neme ka.
Karki damu barista. Duk kalmar da ta fito daga bakinki a wannan zaman da muka yi, ina tabbatar miki da cewa zan aikata. Ba damuwa, na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Inspector Sadiq. Na zo maka da babban alkhairi tare da farin ciki. Na sanar da kai cewa na karɓi kes ɗin Kabir Sani Sani, wato Wazir. A matsayina na lauya mai kare shi a gaban kotu.
Ina ko mai tabbatar miki za ki tafka babbar asara. Domin lalle ko cizon yatsa sai ya zama abokin rayuwarki.
Akwai asara da cizon yatsa da ya fi asarar da na yi a baya? Ka sa na ɗaure mai gaskiya alhalin ka san na tsani rashin gaskiya a rayuwata. Da wannan kaɗai na ɗaura ɗamara fito na fito da kai a gaban wannan shari'a. Mu zuba mu gani. It's a challenge.
Oga, to ga fili ga mai doki kenan. Sai a zuba. I'm sorry, sir. Ka ce a shigar da shi ko? So eh, wannan ka shigar.
Alaikum salam.
Khadija.
Barista Hamza.
Ya gidan?
Barista Hamza, lafiya na ganka a wannan lokacin?
Wani labari na samu na ce bari zo in sanar da ki. Na samu labarin Inspector Sadiq ya tanadi shaidar da zai gabatar wa kotu ta farko, wato Shamsiya Ɗanladi. Shi ne na ce bari zo in sanar da ki. Sannan kuma daɗin daɗawa.
Barista, ya naga kamar jikinki ya yi sanyi, me ya faru?
Wace ce Shamsiya Ɗanladi?
Ha! Shamsiya Ɗanladi.
Ka yi dariya da kyau. Duk ranar da aka bada wata shaida a gaban kotu da na kasa kare ka, zan gani dariya ne zai maye gurbinta ko kuka ne.
Karki damu. Shamsiya ba za ta taɓa zama matsala a gare mu ba.
Na ce wace ce Shamsiya Ɗanladi? Barista Hamza, a sani da huta.
Barka da fitowa, barista.
Barista Hamza, ina so ka je Nigeria Telecommunication Office ka binciko min sanda aka rijistar layin nan. Kuma yaushe aka fara kiransa, suwaye da suwaye. Sannan in za ka dawo, ka biya expert office masana handwriting, a binciko min handwriting ɗin waye wannan.
Amma barista, kin binciki Wazir akan wacece Shamsiya Ɗanladi?
Barista Hamza, kar ka damu. Shamsiya Ɗanladi ba za ta zama mana katanga ba na samun nasara a wannan shari'a. Ita ƙaramar ƙwaruwa ce a cikin ƙwaruka na.
Amma fa barista, ina ganin mun gaza wajen fahimtar wane ne Wazir. Ba lallai bane fa mu same shi da gaskiyar da muke tunani a kansa.
Barista Hamza kenan. Kar ka sa wannan a ranka. Kabir Sani Sani wato Wazir is innocent. Kamar yadda ake rubutu mana a takarda.
Allah ya haɗa mani da ita wani lokaci da na taɓa zuwa sayayya a wani supermarket. Lokacin da na je in yi wata 'yar sayayya, ita kuma lokacin ta je biyan kuɗin wasu kaya da ta siya. Abin mamaki, sai ta haɗa da kuɗin nawa da nata duk ta biya. Sai na ce mata na gode, amma ina cewa na gode sai ta ce in gode wa Allah. Wato wannan abin ba ƙaramin burge ni ba. Da ta zo fitowa sai na rako ta zuwa bakin mota da kayanta. Ina zuwa sai tambayin ta ce wacce sana'a nake, sai na gaya mata na ce ai ni ma'aikacin gidan jarida ne. Amma kamfanin da nake aiki ina so in rabu da su saboda bana jin daɗin gurin. Ina so in nemi aiki a wani gidan jarida mai suna Jarida One. To ina gaya mata haka sai ta ce Allah, na ce ƙwarai, dan a halin da ake ciki ma na ba da application. A kashe gari zan je in ji mai result ɗin. Shikenan sai ta ɗauki takarda sai ta bani, sai ta ce idan na je in ba su wannan takardar. Ashe tana daga cikin masu hannun jari a cikin wannan kamfanin, kuma hannun jarin nata ma yafi yawa. Lokacin da na je na kai wannan takarda, kawai sai aka ɗauke ni aiki. A hankali saboda jajircewa ta da ƙoƙari sai suka maida ni edita, wato mai tace labarai kenan. Daga bisani sai kasance ta siya kamfanin gaba ɗaya.
Bayan kuma ta sai kamfanin, muna soyayya da ita a hankali a hankali har dai abin ya kai mu ga aure. Kin je da aka muka haɗu kenan.
Amma an ce kun samu matsala kafin matarka ta rasu.
Da a ce zan ga wanda ya aikata wannan abin, wallahi ina tabbatar miki da cewa ba makawa ni ma sai na kashe shi, sai dai a kashe da bayan na kashe shi din. Saboda ni mutum ne mai son mai suna, kuma ba zan daina son mai suna ba. Sannan kuma kullum nakan yi addu'ar nasarar wanda yake min addu'ar nasara, ba kuma zan daina ba. Allah sarki Aisha. Gaskiya lokaci yana tafiya. Kin ga 12 ta yi?
Lokaci baya jiran kowa, Wazir. Ga shi a kwana a tashi har gobe za mu shiga kotu. Ba na so ka damu. Ka kwantar da hankalinka. Wannan shari'a a wajena mai sauƙi ne. Na tanadi wargaza duk wata shida da Inspector Sadiq zai zo da ita a gaban kotu.
Ina so ki fahimci wani abu. Na san za ki iya. I have full confidence in you. Wannan case ɗin nawa, ina son san da ke cewa ina hannun Allah, ina hannunki. Ina so ya kasance ina da ‘yancin kaina, ina yawo yadda kowa yake. Da ƙarshe, ina son ƙara sanar da ke cewa ba ni kashe matata ba.
Kar ka damu. Allah ya kai mu gobe. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Barista Hamza, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Ina fatan kin san dalilin da yasa na baki wannan kati. Ina ganin wannan kes ɗin da muka tunkara ba mu da nasara a cikinsa. Ya kamata mu yi watsi da shi kar mu ji kunya daga ƙarshe.
Me dalili?
Dalilina shine wannan kati da na baki ana ta turowa ana ta kawowa. A taƙaice yanzu an kawo ya fi guda bakwai. Kuma idan kika duba hannun mutum ɗaya ne yake rubuta "Wazir is innocent." Don haka idan ilimi da hankali za su yi aiki, ya kamata ki san akwai wani abu a ƙarƙashin wannan takarda da ake turowa.
Da gaske ne, Wazir is innocent.
Ba wannan ba ma. Jiya na zo gidan nan da daddare. Na tarar ba kya nan. Na buga wayarki ta ƙi shiga. A taƙaice dai na raba dare a gidan nan baki dawo ba. Sai na yi zaton kina gidan Wazir. Da na je gidan sai na tarar kina gidan. Ko me dalilin haka?
Wannan ba huruminka ba ne.
Ina saurara ki, menene hurumina?
Huruminka shine tunda kana zargin mutum ɗaya ne yake wannan rubutu. A matsayinka na mataimakina, me ya kamata kai? Sai ka je ka binciko wa ke tura wannan saƙon kuma me dalili.
Yanzu kina nufin zan bi gidajen mutane ɗaya bayan ɗaya ne ina kwankwasa musu ƙofa ina roƙon su dan Allah wa ke rubuta wannan takarda mai ɗauke da Wazir ba mai laifi ba ne? Barista Khadija.
Hamza.
Duk wata shaida da za ta kuɓutar da Kabir Sani Sani a cikin kotun nan na tanadar miki ita. Sannan daga ƙarshe ina miki fatan alkhairi. Allah ya baki sa'a akan wannan shari'ar da za ki shiga.
A yau muke gabatar da shari'a tsakanin kwamishinan 'yan sanda da kuma Kabir Sani Sani wanda aka fi sani da Wazir a kan kisan matarshi wanda har yanzu bai yadda ya sa hannu ba.
Kotu na buƙatar lauyan gwamnati ya tashi ya gabatar da kansa da kuma bayaninsa akan mutumin da yake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Habib Ibrahim. Ni ne lauyan da gwamnati ta turo don in tabbatar da laifin Kabir Sani Sani wanda aka fi sani da Wazir, cewa shi ya kashe matarsa. Kuma ya mai girma mai shari'a, dalilai da suka tabbatar da haka kuwa guda biyu ne. Na farko akwai kwaɗayi, sannan kuma akwai yunwa. Dalilin da yasa na ce akwai kwaɗayi shine matarsa ta mallaki maƙudan kuɗi masu yawa, a dalilin haka yake kwaɗayin wannan kuɗi, kuma ita ba ta da magaji, sannan kuma ba a kawo mata mutuwa kusa saboda mace ce mai ƙarancin shekaru, sannan kuma tana da lafiya. Sannan dalili na biyu da na ce yunwa ko ita ce, yana yunwar kujerar da take kai a kamfanin da shi yake aiki, saboda ita ce ta mallaki mafi girman shiya a cikin wannan kamfani.
Wanda daga baya ta sayi kamfanin da kuɗinta, ya zamana ita ce juya al'amarin komai a kamfanin. Shi kuma ta ɗauke shi daga wannan matsayi na ƙanƙanin ma'aikaci ta mai da shi chief editor na wannan kamfanin. Ya mai girma mai shari'a, dukkan wani dalili da mutum ɗan adam zai iya kashe mutum, babu abin da ya wuce dukiya. To a wannan dalili na baƙin ciki da hasada da yake yi a wannan dukiyar da take da shi, shi yasa ya kashe ta. Da wannan nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta duba wannan ƙorafi da na kawo, ta yanke masa hukuncin da ya dace da shi don ya zamanto gargaɗi ga waɗanda suke da shirin yin wannan al'amari, kuma jan kunne ga shi wanda ya aikata wannan laifi. Na gode ya mai shari'a.
Lauyan wanda ake zargi, kotu tana buƙatar ya tashi ya gabatar da kansa da kuma bayaninsa akan wanda yake karewa.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Khadija B. Umar. Ni ce lauyan wacce take kare wanda ake zargin da ya kashe matarsa. Kuma a shirye nake da na kare shi akan duk wani zargi da ake masa. In tabbatar da wannan kotu da yardar Allah.
Malama Shamsiya, zan so ki wa kotu bayanin irin alaƙa da ke tsakaninki da marigayiya Aisha matar Wazir.
Eh, Hajiya Aisha dai aminiyata ce. Amintakar mu ta riga ta yi ƙarfi tsakanina ni da ita. A dalilin haka ne ba ta ɓoye min duk wani sirrin da take da shi. Farin ciki ne ko baƙin ciki.
A watanni 2 da suka wuce kafin rasuwar Aisha, shin ta faɗa miki irin dangantaka da ke tsakanin auratayyarsu ita da mijinta Wazir?
Abin da na sani a zamantakewar aurensu ba komai ba ne. A kullum Hajiya Aisha tana gaya min dab take da rabuwa da mijinta, wato Kabir Sani Sani. Tana so su rabu ne ko ya sake ta don Allah ko kuma ta maka shi a kotu.
To ko za ki iya faɗa mana dalilin da yasa take so su rabu?
Ta ce min Kabir Sani Sani wato Wazir ba shi da hali mai kyau, ba shi da amana, manemin mata ne. Da wannan dalilin nake so in tabbatar ma kotu da cewa ba kowace mace bace za ta iya zama da namiji mai irin wannan halin. A dalilin haka ne yasa ba zai so ya rabu da ita a wannan halin ba, saboda mata ce ta rufin asiri, dan ita take ɗawainiya da shi, ba shi yake ɗawainiya da ita ba. Ita ke haƙuri da shi, ba shi yake haƙuri da ita ba. Saboda haka ba zai iya rabuwa da ita a wannan lokacin ba. Ma'ana idan har ya rabu da ita a wannan lokacin, Wazir fa zai tashi ba shi da ko kwabo. Saboda idan har ya rabu da ita a wannan lokacin, ba zai ci gaba da aiki a ƙarƙashinta ba.
Na gode Shamsiya. Ya mai girma mai shari'a, da irin waɗannan bayanai da Shamsiya Ɗanladi ta yi wa kotu, za mu tabbatar da cewa son zuciya, mugunta da hasada ya shigo ciki. Saboda mutumin ne da yake juya maƙudan kuɗi miliyoyi, yake kuma juya mai gidansa, ma'ana matarsa, sai lokaci guda kwatsam ta ce za su rabu. Kaga a nan zai iya bin duk hanyar da zai bi ya ga ya cimma mummunan manufarsa.
So wannan abu ne da ya kamata mu yi zurfin tunani, mu yi kuma amfani da ƙwaƙwalwa a kai. Na gode, ya mai shari'a.
Malama Shamsiya Ɗanladi, da farko dai ina mai matuƙar yaba miki, Allah ya miki kyakkyawar halitta.
Na gode, barista.
Amma Malama Shamsiya, ya aka kika kasa janyo ra'ayin Kabir Sani Sani wato Wazir da ya soki?
Me kike nufi?
Ina nufin irin wannan kwarkwasa da kyan halitta da Allah ya miki. Tun tsawon shekara 6 da ya wuce kina yawo da son Kabir Sani Sani a cikin zuciyarki. Kuma kin kasa shawo kansa da ya soki.
Allah ya kiyaye, Allah ya sawaƙe. Ban taɓa jin ina son Wazir ba. Maciji wanda baya ramin kansa. Ya kamata mu bar wannan maganar saboda ba ita kawo mu kotu ba.
Ina da ja, ya mai girma mai shari'a. Maganar da Shamsiya Ɗanladi ta faɗa gaskiya ne. Saboda ana maganar kisan kai ne, ba maganar soyayya ce ta kawo mu kotu ba.
Barista Khadija, me kike so ki tabbatar wa kotu ne?
Ya mai girma mai shari'a, ina suna tabbatarwa da wannan kotu cewa babu wata alaƙa tsakanin Shamsiya Ɗanladi da Hajiya Aisha matar Wazir. Sai dai alaƙa tsakanin Shamsiya Ɗanladi da zuciyarta da take so ta jefa mummunan zargi akan Wazir saboda mummunan burinta ya cika.
Barista Khadija, ci gaba da bayaninki. Kai kuma Barista Habib, koma ka.
Ya mai girma mai shari'a, Shamsiya ta haɗa alaƙa ƙawance ne da Hajiya Aisha matar Kabir Sani Sani wato Wazir. Ba don komai ba sai don idon ta ringa ganin abin da take so. Magana da barista Habib ya yi na cewa Shamsiya Ɗanladi ta san Hajiya Aisha shekara 6 da suka wuce ba gaskiya ba ne. Sannan ya Shamsiya Ɗanladi tare da Hajiya Aisha dudu ba su wuce shekara 2 da wata 3 ba. Sa'annan ta haɗa wannan zumunci ne don ta dinga zuwa gidan Kabir wato Wazir tana ganin shi hankalinta na kwanciya. Sannan akwai takarda da Malama Shamsiya ta taɓa rubuta Kabir Sani Sani wato Wazir a nan, wanda ganin wannan takardar shi zai tabbatar mana da bayanan Shamsiya Ɗanladi me take nufi akan Wazir.
Shamsiya, ki karanta kowa ya ji, kar ki ɓata mana lokaci.
23 ga watan 8, shekara ta 2015. Zuwa ga farin cikin raina. Farin wata mai yaye duhu. Farin wata mai yaye duhun dare. Masoyina, me yasa idan na buga maka waya baka ɗauka da tausasshiyar murya? Kuma ina iyakacin ƙoƙarina don na ga na samu haɗin kanka. Amma abin ya ci tura.
Wai me matarka ta fi ni da shi ne? Ni fa a sani na, kuɗi kawai ta fi ni da shi, amma ba kyau ba. Ba kuma dangi ba, kuma ka sani arziki na Allah ne.
Ya mai girma mai shari'a, ba kowace mace take da imani za ta so mutum ba irin son da Shamsiya take Wazir. Kuma ta yi la'akari da yadda take zuwa gidan shi, amma burinta bai cika ba. Sa'an nan daga baya, Hajiya Aisha matar Kabir ta gano cewa Shamsiya Ɗanladi tana zuwa gidanta ne ba don Allah ba sai don ta kore ta. To duk matar da irin haka ya faru a kanta, ba lalle ba ne ta yi haƙuri da abin da ya faru da ita. Za ta bi duk wata hanyar da take ganin cewa za ta iya ɗaukan fansa. Wannan dalili shine yasa Shamsiya Ɗanladi ta ba da shaidar ƙarya a gaban wannan kotu. Kuma na tabbata da cewa inda Wazir zai dawo ya ce yana son Shamsiya, to da bata zo ta ba da wannan shaidar ƙarya ba a gaban wannan kotu. Haka ne Shamsiya ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.